Sanin kowa ne, malamai sun ta bayanai kamar yadda Dr. Habibu ya bayani akan muhimmanci da falalar wa'annan kwanaki. Kwanaki ne masu daraja, masu albarka. Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da su, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa cewa daga cikin maganganun malamai akan cewa wal fajri wa layalin ashr, cewa kwanaki 10 nan da Allah subhanahu ta'ala ya rantsuwa da su ana nufin kwanaki 10, har yake cewa wa hadha huwa sahih, kwanaki 10 na Dhulhijja. Haka Allah subhanahu ta'ala da ya magana akan hajji, wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan, sai ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Domin su ambaci Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan kwanaki sanannu. Su ma malaman tafsiri sun tafi akan cewa sanannun kwanaki su ne kwanakin ashhur Dhulhijja. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, hadisin Abdullah ibn Abbas, cewa manzo Allah sun ce ma min ayyamin al'amal salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ba wasu kwanaki da Allah subhanahu ta'ala ya fi so a yi mashi ayyuka na gari na ƙwarai a cikin su, yake fifita su a wasu irin wa'annan kwanaki. Haka ya tabbata a cikin Musnad Ahmad min hadisi Jabir cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wasu ayyam ahabbu ila Allah azza wa a'zamu ajran wa ahabbu ila Allah azza wa jalla min ashr al-adha. Ba wasu kwanaki da suka fi soyuwa zuwa ga Allah. Kenan kwanaki ne da Allah subhanahu ta'ala yake so a yi bauta gare shi, kuma su ne mafifitan kwanaki a wajen Allah subhanahu ta'ala. Kuma wa a'zamu ajran, wanda ya fi girman lada ga wanda ya bauta a cikin su irin wa'annan kwanaki na farkon Zulhijja. Da hadisai masu wannan ma'ana da dama da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin sahabbai kamar tabi'ai, kamar mu da sahabban musulman Mujahid yake cewa aka cewa an rawaito daga Mujahid cewa idan kwana 10 ashhur Zulhijja suka shigo, ya kasance yana ijtihadi, iya ƙoƙari wajen ibada, har a ji mashi tsoron cewa zai rasa rayuwar shi. Haka Umar bin Khattab yake cewa bana ma son na ranka na rama azumi na Ramadan da ake bi na, wato a wani lokaci fiye da ashhur Zulhijja, saboda falalar wa'annan kwanaki. Su haka kwanaki ne masu daraja. Amma Malam Habib, abin lura a cikin wa'annan kwanaki masu daraja, duk da girman su da darajar su, sai kaga mutane suna gafala a cikin su, ba sa kula da su. Kuma idan ka dubi rayuwarmu da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu, musamman al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa shekarun mu shekara 60 ne zuwa 70. A amma ga ummati ma bayna 60 ila 70 wa qalla man yatajawaz dhalik. A wani hadisi suke cewa a'adara Allahu ala man ballaghahu 60, duk wanda Allah ya kai shekara 60 to ya ba shi uzuri, ya gama yanke mashi hanzari. Idan ka duba al'ummomin da suka gabata kuma za ka ga cewa akwai mai shekara 1000, akwai mai shekara 500. So wa'annan nafahat inda lokuta masu daraja irin wa'annan ne Allah subhanahu ta'ala yake ba mu garaɓasa da bonanza mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don mu amfani da su. Ka zo ka yi Ramadan, ka yi Lailatul Qadr, sannan an yi wannan ashirin hijja, wanda malamai suna maganin cewa alal itlaq ne, ita ce mafi cewa wa'annan kwanaki sun fi kowane daraja har na ƙarshen Ramadan. Duk da wasu malamai suna ƙoƙarin su ce kamar Shekul Islam Taimiyya yana faɗin cewa daren raku wa'ancan saboda akwai Lailatul Qadr. Amma idan muka kalli a cikin suwan ma wala yalin ashir akwai da haka da daren su da kwanan da ranar yinin su, dukkan su masu daraja ne, masu girma.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.